Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sarauniya ta gaishe ku da bauta, kuma abin da za mu ce da wannan karin na bauta sai dai mu gode wa abin bautar mu, ba don komai ba domin bauta ta yi kyau. Ba mu taɓa bauta mai kyau irin ta wannan shekarar ba. Aburi buri! Aburi buri! Aburi buri!
Haburi buri! Haburi buri! Haburi buri! Haburi buri! Haburi buri!
Abun bautar ku bishiya tana jiran ku, za mu tafi wurin bauta. Wakituba! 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 Wakituba!
Ba komai ba ne yasa na tara ku a cikin wannan gida. Wannan ɗan uwa nawa ita ce ta sa na tara ku a cikin wannan gida. Ɗan uwa na Bado shi ne ya sa na tara ku a cikin wannan gida. Baya buƙatar a raka shi wannan tafiya. Ya ce shi kaɗai yake so zai tafi.
To kin san dajin nan fa akwai manya-manyan aljanu. Ya kamata a mai rakiya domin ya tsira da rayuwarsa. Ya tinkari rundunar da tafi haka, barantana dubu.
Ina ga tunda dai ya buƙaci hakan, kuma an san jarumi ne zai iya, a ƙyale shi ya je ya dawo, abin bauta ya kai shi da shi.
Aburi buri. Aburi buri.
Ki sake daɗewa. Ki ƙara daɗewa.
Baba, abin da isa muka kirawo ka, sarauniya ce take buƙatar gonarka, ba shawara ba ce ba kuma roƙo take ba. Umarni ne ta baka ka bata gonarka za ta yi amfani da ita. Kawai shine.
Shine dalilin kiran?
Wannan shine dalili. Ka amince?
Ki daɗe. Ki ƙara daɗewa. In kin daɗe, kuma daɗewa, gonan nan ba zan iya ba da ita ba.
A?
Nace kin biya kake gaya koko sarauniya?
Ni fa ina magana ne akan wannan gona, ita ce rayuwata yanzu. Duk duniya bani da abin da na mallaka daga wannan gona sai ɗana guda ɗaya. Saboda haka ba zan iya ba da wannan gona ba. A yanzu ita ce rayuwata.
Ba za ka bayar ba?
Ba zan iya ba da ita ba.
A ji a tsire shi.
An gama, ku je ku tsire shi kai.
Dakata, dakata. Ya ne? Tashi.
Ba ka tafi ko kuwa? Ki daɗe. Ki ƙara daɗewa. In kin daɗe ki ƙara. Ki kuma daɗewa.
Woki tufa!
Aburi buri.
Woki tufa! Aburi buri!
Aburi buri. Aburi buri. Woki tufa.
Nake yanzu ya zama dole in gaya maka. Sarauniya ta aiko tana kira na. Na je magana farko bayan na gaisuwa za ka ce gona ta ake so. Gona ta wacce nake takama da ita duk duniya an banda wannan gona sai kuma kai yanzu nake shi ragowa. An ce za a ƙwace. Ni kuma na ce ban yadda ba. Saboda haka na san tawa ta ƙare. Na san ko dai a kashe ni ko a banni, ni dai na san ta ta ƙare. Yana ji ba shekaru na yanzu ai ni na san na ci duniya ko? To balle kuma sarauniya ta ce tana son gona na ce ba zan ba ta ba.
Da ta kashe ni yanzu, da sai da zancen mutuwa. Ba za ta iya kashe ka ba, abin bauta yana tare da mu ba. Abin da nake so da kai, ka riƙe bauta sosai da abin bautan nan namu. Ka riƙe sosai. To baba. Kar ka yi wasa. To baba. Takama ta wannan gona da kuma kai. Idan ka yi jarumta, ka zama jarumi, gonan nan ta zauna ta zama taka. Wannan ruwanka. Ka tuna farauta da muka je. Yayyanka guda biyu suka mutu, ni da kai muka tsira. To idan ka tuna wannan, gonan nan ba za ta kubce a hannunka ba. Ni dai na gama. Ni dai na gama. Ya rage naka. Ka riƙe abin bauta. Ka yi bauta sosai.
Baffa, ba zan taɓa yadda da zaluncin da za a yi mana ba. Kuma maganar ƙwace gonar nan ba za ta ƙwace ba, kuma duk na ji nasihin da kai mini.
Abin da nake so, Ka riƙe abin bauta kuma ba.
zan zama jarumi akan haka.
Gaje. Ba fara koma ciki.
Jummai! Jummai! Boka Jagwal yana nan? Boka Jagwal!
Ina sanar da zuwanki. An sanar da ni, amma ban san bukatunki ba, sai ki hanzarta gaya mun.
Na zo ne, Boka Jagwal, akan tafiyar ɗan uwan nan nawa Bado.
Wannan aiki ne mai sauƙi. So kike a zo da shi, so kike a haukata shi, ko so kike a kashe shi, ko so kike a sa aljanu su ɗauko miki shi cancan su kawo miki shi gida.
A ina son samu labarinsa. Ya tafi yau shekara 4. Tafiya ce shekara 4. Yanzu kuma shekararsa 8 bai dawo ba.
Wannan aiki naki mai ɗan tsauri ne. Zan yi bincike daga nan zuwa gobe.
Na ji daɗin zagayen nan.
Wannan haka kun yadda? Gaske?
Babu tantama. Wannan aikinmu ne.
Kowa ya shaida.
Kin gani tun da aka kashe wani bawa a garin nan, ana iya zama a garin nan in dai yamma ta yi. Sai na ɗan fita ran gadi. Gashi kuma ke kin zo gashi a gaji kike. Ko za ki ɗan bi ni mu je mu ɗan ki ga yadda yanayin garin namu yake.
Ƙawa ƙawa ke. Ki haƙuri. Na dawo ne a gaje gaskiya. Kin san garin da nisa. Da Allah ki haƙuri. Ba zan iya bin ki.
Ba matsala, in kin huta kwana biyu ma je tare da ke, domin ina son ki ga ke ma irin al'adan garinmu da yanayin garinmu yanda yake. Kin ga idan kika je kya ba da labari. Ba a dinga barin ki ke kaɗai kina zama ke kaɗai ba. In kin huta kwana biyu sai mu je.
Ki haƙuri.
Ba dai wata matsala ko? Bari in ci.
Bincike na ya nuna mun wannan ɗan uwan naki yana kan hanyar dawowa gida. Dan yanzu haka ya kusa ƙarasowa. Kuma idan har aka sake ya ƙaraso, zai yaƙe ki da ke da jama'arki.
Zai yaƙe ni da ni da
Saboda ya canza al'ada, al'adar da kuke yanzu ba ita yake ba.
Al'adar da ya zo miki da ita ba.
Boka ya fi ƙarfi na kuma ya fi ƙarfinka?
Ai ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfina. Saboda abin da yake tare da shi dole ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfina.
Yanzu ya fi ƙarfi na?
Ya fi ƙarfinki.
Kuma ya fi ƙarfinka?
Ya fi ƙarfina. Na yi tunanin haka cewa ɗin za a kashe shi tun kafin ma ki zo. Amma kashe shi ɗin ne ba zai yiwu ba saboda abin da yake tare da shi a jikinsa.
Bawan Allah. Sannu. Sannu. Kai kuwa me ya same ka ka zo ka zauna a wannan dokar dajin?
Ina cikin wani hali. Kowace rai ce za ta iya jure halin da nake ciki ba.
Ina gimbiya? Ta tafi ran gadi, ta ce na raka ta. Amma na dare aka je, shi ne ce zan ɗan huta. Amma ran gadi ne har yanzu ba ta dawo ba?
Kimanin kwana 3 na ga Gimbiya da ɗan gidan bawa, ga dukkan alamun soyayya suke.
Baburi buri! Baburi buri! Baburi buri! Baburi buri!
Kai haƙuri dan bayan wuya sai daɗi. Eh, ceto na masoyi dan bawa zan cece ka. Kai haƙuri dan bayan wuya sai daɗi. Ɗan bawa ka sha wahala a garin nan ka sha fama. An ɗauki ran abbanka kuma shi ne ke da fama. Kuma sannan 'yar gonar ku an karɓe baka noma wayo. Rayuwar ka ta muzanta dan a daji kake kwana. Kuma yanzu ka dawo gari su abunsu ya zama barna. Sarkin da yake zalunci abada ba zai karko ba wayo.
Ne akan wannan yaron Ladi, dan gidan wannan mutumin da aka tsire, saboda yana nema ya rikita tunanin wannan yarinya, shi yasa na kirawo ka.
Abin da ya kamata kafin yaron nan su daɗe su saba da ita, ya lalata mata tunani, ina ga ya kamata kawai a tsire shi bar duniya.
An ce kina da mana.
Abin da ya sa na ce ka shigo cikin wannan gida, domin ka zo mana da wani sabon addini wanda ba mu san shi ba, shi ne muka kirawo ka. Mun kirawo ka ka gaya mana hujjarka da dalilanka na wannan addini da ka zo mana da shi.
Ni ba al'ada nake ba, ko kuke al'ada. Ni wannan abin da na zo da shi addini.
Kai, ba ka ji mu gaya ma ba wani addini da ya wuce na bautar bishiya. Ba ma ka ji ne,
Tai bado, wannan shigar da ka zo mana ita ba irin al'adar mu bace. In wani abu ka zo mana da shi sabo kai mana bayani wuce.
Ba bado sunana ba, sunana Alkasim.
Alkasim?
Alkasim.
Kasim.
Alkasim.
Kai! Idan baka yi wasa ba, za mu sare maka kanka. Mu ba abin bautawar mu bishiya ta shanye jininka.
Dakata! Ɗan uwana ne, kada ku kashe shi.
Samun kaina a cikin bata kuma tare da batattu. Ana kiran ki sarauniya babu. Kina zama cikin sarauci ba ki sani ko ke sarauniya ce. Kuna addinin da ba shi da tsari, me yasa kuke bautar ba ku sani ba? Ya kuke bautawa ba ku sani ba? Yana da tasiri akan ku ba ku sani ba. Kuma me ya amfanin sa akan ku ba ku sani ba? Shi a karan kansa zai iya kare kansa ba ku sani ba. Shi a karan kansa zai iya amfana da ku ba ku sani ba. Saboda haka yanzu Allah ya kai ni, Allah ta'ala ya kai ni inda na gane addinin musulunci addini. Haka zan fita da garin naku da addinin naku a bashi da addinin naku.
Idan muka same ka a kusa sai mun sare maka kai.
Sarkin girki ba wani abu bane yasa na kira ka, domin na yaba da hankalinka da natsuwarka, kuma na ga kana matuƙar tausaya min a wannan fada.
Gaskiya ne.
Maganin nake son ka sawa masu gadi gidan baba. Ba wai kisa yake ba, illa iyaka idan suka sha kawai za su yi ta bacci. Ni kuma ta wannan hanyar zan samu in ɗauke shi mu bar garin nan. In dai har matuƙar ka aikata min wannan abu, akwai alƙawarin dukiya mai yawa a tare da kai da zan baka.
Lafiya?
Me kike kuka? Haba ya ɗaya a wajen babata. Haba gimbiya. Me kike yi wa kuka? Kin tada hankali na? Kin tada hankalin duk 'yan gari? Me kike yi wa wannan kukan?
Gaskiya zaluncin da ake a garin nan yayi yawa. A ce duk makwabtan garin nan duk inda na shiga sai dai a dinga nuna ni a ce ga 'yan azaluman nan. Yaron nan kin kashe babansa kuma shi ma kin kama shi. Saboda Allah duk 'ya'yan sarakunan nan gudu na suke duk inda na je a yi ta nuna. Wannan zalunci yayi yawa.
Zalunci ma nake yi? Zalunci nake yi? Ni yanzu zalunci nake tun kafin a san za a haife ki nake yin wannan sarauta wacce na gada a gurin iyayena da kakannina. Ki ce ina zalunci? Kar in ƙara jin irin wannan magana da kike furtawa a cikin bakin ki.
Mu muke zalunci.
Don fushi na ba zai miki kyau ba.
Zalunci ma muke yi? Muna sarauta kice muna zalunci yarinya.
Zalunci nake? Zalunci nake? Haba ya guda ɗaya. Ya ba ki ce ina zalunci. Ya ba ki ce ina zalunci. Ba na son daga kukan ki. Ta da hankali na garin nan. Ta da hankali na.
Ya za ka yi min haka? Ka ban mamaki. In sa ka aiki ka ƙi mun? Bayan kuma ne maka alƙawarin dukiya mai yawa? Shi yasa ga ka nan har abada a wahale a masarautar nan. Kullum jiya yau.
Ina jin kunya akan alkawarin da na ɗaukar wa masarauta, akan abin da na ɗaukar wa gimbiya cewar ba zan ci amanarta ba, kuma ba zan ci amanar masarauta ba, domin idan na ci amanar masarauta daidai yake da cin amanar abin bautar mu, kuma ni abin kunya ne a tare da ni in ci amanar abin bauta ta.